Babu wani mataki da za mu yi, tunda duk wani musulmi ya san dole ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan mun bar wa hukuma wanda abin ya dogara a gare su, su ya kamata su ɗauki mataki akan wannan. Ba za mu yadda ana barin ana kidnapping yara ko kuma ana raping yara masu shekara 3 mai shiru ba. Saboda haka za mu yi amfani da wannan damar mu roƙi waɗanda abin nan ya dogara a gare su a yi gaggawan ɗaukan mataki akan wannan mutumi wanda gashi an riga an kama shi an kai shi kotu. To a yi gaggawan yanke mishi hukunci, saboda idan ana tara irin waɗannan mutane a kotu ko kuma ana tara su a prison, babu abin da jama'a za su yi, babu abin da za a gane ba a komi. To yana da kyau da kanshi a fara yanke hukunci da masu raping yara masu shekara 3 zuwa shekara 5, an san su, an kama su, har 'yan sanda su yi hira da su cewa wane me kai, mutum tsoho da bakin shi ya ce na yi raping yarinya mai shekara 3. Ya mu iyaye za mu ji, mu da muka haifi yaran? Yaro ya kai wata 9 kana ɗauke da yaro har ka haifi yaro, sannan a ce namiji tsoho mai shekara da shekaru ko almajiri ko malami ya yi raping yara a bar su. To saboda haka ina roƙon gwamnati da a ɗauki mataki masu yin raping yara da masu yin kidnapping suna kashe yara a kan wannan mutumi, a ɗauki mataki da gaggawa saboda masu shirin yi da masu yi su gane kada su yi. San yarinya ba, amma duk wata uwa ai duk wacce take da ɗa a duniya ta san zafin ɗa kuma ta san daɗin ɗa. Mun ji labari an kidnapping yarinya, kowa yana jira a tambayi kuɗi ko a ba da ko kuma gwamnati su yi magana a saki mutane da aka saba yi. To ba mu ga an yi komai ba, sai kawai ji aka yi ya kashe Hanifa.